Na fi ƙarfin talaka. Babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Rahina kuwa tun sanda ta kama Nur na bibiyar ta, ta rage zuwa wajen Haidar, don tana gudun ko wani ne yasa Nur ɗin take bibiyar ta. Yau kuwa tunda ta tashi taji tana so ta je ta ga Haidar ɗin don sanin halin da yake ciki. Napep ta hau, inda ta yi shigar hijab har ƙasa da kuma niƙaf, ta ɓoye fuskarta. Ko da ta zo, tun kafin ta ƙaraso unguwar ta sauka a Napep, ta shigo da ƙafarta. Buga ƙofar gate ɗin ta shiga yi. Shirun da ta ji ya sa ta kira Rumfa a waya, ta shaida masa zuwanta. Nan ya zo ya buɗe mata, suka shigo daga cikin gidan. Sai da ta zauna a falo suka gama shirmen su ita da su Rumfa, sannan ta ce su fito mata da Nur. Nur ana fitowa da ita ta kafa Hajiya Rahina da ido. Hajiya Rahina ta yi wani murmushi tana duban Nur, sannan ta ce, "Sannu fa 'yan mata, ya zaman kaɗaici?" Nur ko kanzil bata ce ba, don haushin matar take ji sosai. Hajiya Rahina ta sa aka fito da Umar, wanda yake a matsayin Haidar. Ganin yadda aka fito da Umar aka gurfanar da shi a gaban Hajiya Rahina, hakan ba ƙaramin ba wa Nur mamaki yayi ba. Lokacin da take bibiyar sa ta tuna, don lokacin da ya je wajen hutawa suka haɗu da su Hajiyar, ta ga yadda suke hira cikin nishaɗi. Amma yanzu me yasa ta sa aka yi masa haka? Anya kuwa shine? Duk wannan tarin tambayoyin Nur na yi wa zuciyarta ne. Muryar Hajiya Rahina ita ce ta katse mata tunani. "Haidar manyan gari, kana nan kana hutawa da yawa ko?" Cewar Hajiya Rahina. Jin an kira sa da Haidar ya sa Nur ta yadda tabbas wannan ba Umar ba ne. Hajiya Rahina ce ta kuma cewa, "Ina so ka kwantar da hankalinka, ka kusa fita daga cikin gidan nan. Ƙiris nake jira na Umar ya gama aiwatar min da aikina sai ka fita. Kai kuma na san a wannan lokacin na daɗe da barin ƙasar. Kaga sai ka zauna ka ci gaba da jinyar mahaifinka, ba aikin kamfani." Wata dariya ta sa sannan ta ce, "Duk wata ƙaddara da mahaifinka ya mallaka saura ƙiris ta zama tawa ta hanyar mai kama da kai. Ruwanka ne in ka fito ka gansa ka hukunta shi, bani da matsala tunda biyan sa na yi ya min aiki. Amma na san ko ka fito baka da abin da zaka yi, don mun yi maka nisa a lokacin." Duban Nur ta yi sannan ta ce, "Ke kuma duk wanda ya turo ki ki bibiye ni, na san akan wannan," ta nuna Haidar ta ce, "kike bibiya ta. To ina so ki sani kin yi kuskure, domin ba za ki fita daga cikin gidan nan ba, sai dai ku fita tare. Kuma a yau zan ba wa su Rumfa umarni, duk lokacin da suka ji suna buƙatar ki za su iya biyan buƙatar su, don bana so ki fita daga cikin gidan nan salin alin. Kin ga gaba in aka saka ki bibiyar mutum sai ki sake." Miƙewa ta yi tana cewa, "Ku maida su wajen ajiyar su, ku same ni a bakin gate." Nur take ta ji tausayin Haidar ya kama ta. Wato shi Umar da shi aka haɗa baki ya maye gurbin bawan Allah suke cutar da shi. Ashe shi yasa ya canza lokaci guda yake shigar masu kuɗi. Insha Allah sai asirin su ya tonu. Haka kawai ta ji tana so ta kuma ganin Haidar don ta kwantar masa da hankali. Sannan matuƙar suka fita daga cikin gidan nan, za ta raka shi har gidan su Umar don ya hukunta shi. Umar shi ma tunda aka komar da shi cikin ɗaki yake tunanin Nur. Wato ita bibiyar su tayi aka kamo ta aka kawo ta cikin gidan. Tabbas zai so ya ganta don ya ji dalilin ta na bibiyar Hajiya Rahina har ta kawo ta wannan gidan. Dare mahutar bawa, yayin da wasu suke ganawa da mahaliccin su wajen bauta masa. A wannan lokacin Umar yana kan sallaya yana addu'a bayan ya idar da sallar nafila da yayi. Jin motsin ana taɓa ƙofar shi yasa yin saurin duban wajen. Nur ce ta shigo, ita ma idanunta na kansa. Da sauri Umar ya janye nasa idanun yana kawar da kansa gefe. Tabbas tun sanin da yayi wa Nur baya son kallon idanunta saboda yanayin yadda suke. Sallamar da tayi cikin sanyin murya ita ce ta katse masa tunanin da yake. Amsa mata sallamar yayi yana mai duban ta yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Nur zama tayi daga gefe tana fuskanto wajen da Umar yake zaune kafin ta fara magana. "Ina son yi maka tambaya, amma don Allah ka gaya min gaskiya." Umar ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina jin ki, tambaye ni, in har na sani zan faɗa miki." Nur ta nisa ta ce, "Ina son sanin kai ne Umar ko kuma kai ne ɗayan? Sannan me yasa wannan matar take tsare ka a cikin wannan gidan?"
Take amfani da mai kama da kai? Please, ina son sani don abin ya dame ni a zuciyata. Umar ba tare da ya kalli Nur ba ya ce, ke ma ina son sanin meye dalilin ki na zuwa gidan nan. Nur ta ce, zaka ji abin da yasa na zo, amma ka fara gaya min tunda ni ce na fara tambayar ka. Umar da har zai gaya wa Nur gaskiya, amma sai ya ga to akan me zai bayyana sirrin su wanda daga shi sai Haidar suka san gaskiya. Nan ya canza magana da cewa, ni sunana Haidar, kuma ni ɗa ne ga mijin Hajiya Rahina, wato matar da kika gani. Dalilin ta na kama ni ta tsare ni a nan kuma shine ban sani ba, wanda kuma take amfani da shi shima ban san shi ba. Nur ta ja ajiyar zuciya tana hamdala ga Allah a cikin zuciyarta. Tabbas Haidar shine zaɓin zuciyarta wanda take so ba Umar ba. Cikin nuna alamar tausayi Nur ta ce, lallai wannan matar bata da imani. Ni ma ban yi mata komai ba, ta sa aka kawo ni kawai daga ganina a cikin unguwar nan. Umar ya kalli Nur sannan ya ce, kuma na ji ta ce bibiyar ta kike, da alamar wani ne ya saka ki aikin ma. Nur ta nisa sannan ta kauda kanta gefe tana magana. Babu wanda ya sa ni, ni ce na sa zuciyata. Nan ta kwashe komai na haɗuwarta da Umar da kuma yadda suka dinga faɗa ta shaida wa Umar ɗin, wanda ta yi zaton Haidar ne. Murmushi Umar ya yi don jin yadda take bashi labarin kansa. Dubanta ya yi sannan ya ce, kenan kin san Umar ɗin sosai? Nur ta gyara zama tana cewa, na san sa sosai, har gidansu na sani. Kuma duk lokacin da muka fita daga cikin gidan nan zan raka ka har gidansu. Umar kallonta yayi ya ga yadda ta dage take magana a kansa iya gaskiyarta. Kafe ta yayi da idanuwa yana kallonta. Duk ta rame ta ɗan yi duhu. Take ya tuno da izzarta da kuma rashin kunyarta. Da sauri ya kau da kai daga kallonta kafin ya ce mata, ki tashi ki koma ɗakin ki don kar yaran Hajiya su zo su ganki a nan. Nur ta kalle sa tana jin tamkar ta gaya masa irin yadda ta kamu da son sa. Sai dai kuma ba za ta iya ba saboda wani ƙwarjini da yake da shi. Haka ta miƙe za ta fice daga cikin ɗakin. Har ta je bakin ƙofa sai kuma ta ja ta tsaya. Umar kuwa dama idanunsa na kanta. Ganin ta tsaya yayi saurin ɗauke idanun nasa daga kanta. Nur a hankali ta furta, don Allah yaya Haidar, ka san yadda za ka yi mu fita daga cikin gidan nan. Ina kewar daɗi na. Na san duk inda yake yana nan yana kewata shi ma. Umar ya ce, ki dinga yin sallar nafila ke ma kina addu'a. Allah ya fitar da mu. Nur ta ce, shikenan zan yi insha Allah. Amma sai dai da dinga zuwa muna yi tare. Umar ya ce, shikenan ba damuwa, sai kin zo. Bayan fitar Nur, Umar ya yi murmushi. Tabbas ya san ba kowanne zai iya gane Haidar ko shi ba, tunda har Inna bata gane ba, to kuwa bai ga wanda zai gane ba. Wayarsa ya ɗauko yana mai dubawa ko zai ci karo da message ɗin Minat, sai dai shiru babu komai. A hankali hawaye ya shiga sauka akan kuncin Umar. Me yasa yake jin soyayyar macen da bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, asali ma bai san mutum bace ko aljana? A hankali ya furta, ko ma dai aljana ce, ni dai ina son ta ina ƙaunar ta, kuma zan ci gaba da bibiyar number ta don sanin halin da take ciki. Nur kuwa tana komawa ɗakin da take ta shiga kai kawo. Sunansa Haidar, wancan kuma UA. To kenan wanda musayar kalaman soyayya ba shine wannan ba? Shine wannan ba? Wata zuciyar ta ce mata, ba shine ba mana. Ko kin manta wancan a wayar ƙanwarki kika samu number, kuma kin sa ita yaya Umar ta rubuta a jikin number ɗin. Kenan da Umar nake musayar kalaman soyayya. Lalle kuwa daga yau ba za ta ƙara tuna sunan wani UA ba, bare kuma kalamansa. Ta yi da na sanin kalaman da ta zauna tana tura masa. Ashe shine wannan banzan talakan wanda bashi da komai sai girman kai da kuma jin kai. Muddin ta fita daga cikin gidan nan sai ta sa an kama sa, tunda shi ɗin macuci ne. Husna kuwa ta rasa yadda za ta yi da ranta. Ga rashin mominta a gida, gashi kuma kwata-kwata ko ta kira Umar baya ɗaga wayarta. Ta san saboda abin da Dadi ya yi masa shi yasa yake haka. Kuka ta yi har sai da ta kwanta cuta saboda damuwa. Haidar kuwa zuciyarsa kullum cikin tunanin Nur. Gashi yanzu duk inda ya san tana wucewa in ya je baya samun ganinta. In sun yi waya da Umar yakan ce masa ya taya shi da addu'a ɗan uwa, domin zuciyarsa ta kamu da soyayya mai tsanani. Murmushi shi ma Umar ɗin yake sannan ya ce, kar ka damu, zan yi maka, ni ma ina so ka yi min, domin ni ma ina son wata yarinya wacce ban taɓa gani ba. Kusan kullum Haidar da Umar suna tare a waya.
Kuma a lokacin Haidar duk wasu ƙadarorin mahaifinsa ya tattara ya adana ba tare da Hajiya Rahina ta ankare ba. A ɓangaren Nur da Umar kuwa, tuni suka shaƙu da juna. Duk da Umar yana share ta in ya tuna da halinta da ta yi masa a farko. Duk lokacin da Nur ta ga su Rumfa ba sa cikin gidan, takan zo wajen Umar su zauna su yi ta hira, wacce rabi duk ita ce take bashi. Girkin da take yi, tunda Umar ya gane bata iya ba, yasa yake taya ta tare da nuna mata duk abin da bata iya ba. Nur soyayyar Umar sai ƙara ninkuwa take a cikin ranta. Duk ta ɗauka Haidar ne. Gashi ta kasa gaya masa saboda yana mata ƙwarjini. Shi kuwa Umar kullum cikin kiran lambar Minat yake, amma bata shiga. Tura text kuwa kullum ya zamar mishi aiki, don kullum sai ya tura baya gajiya. Hajiya Rahina kuwa a haukanta duk takardun da Umar ke bata ca take na gaskiya ne, har ta fara tallar saida kamfani don ita bata buƙata, kawai kuɗin take so. Wasu Turawa ta yi wa talla suka shaida mata za su shigo ƙasar, sai su gani su yi ciniki. Shi ma Haidar kuwa bai yi sanya wajen saka mata ido ba, duk motsinta akan idanunsa. Gashi ta ɓillo masa da wannan sabuwar halayyar duk da ya ƙi amincewa da hakan. Sai dai wani lokacin in har ya kwanta zai ji ta zo cikin baccinsa tana shafa masa jiki. Shi yasa yanzu yake kulle ko'ina. Suri kuwa tuni mahaifiyarta ta sa ta a gaba suka koma gida, duk da bata so komawa ba, amma ita kanta tana son a ce Haidar ya so ta kamar yadda take sa dole ta siya wa kanta mutunci. Nur cikin dare tana bacci ta ji ana shafa mata jikinta. A hankali ta buɗe idanuwanta, ai kuwa ta sauke su akan agogo. Da sauri ta miƙe tana ja da baya tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka keta min mutunci na." Agogo yayi wani irin murmushi sannan ya ce, "Haba baby, kamar ke a ce baki gane wannan karatun ba. Daɗi zaki ji fa, ba wahala ba. Ki saki jiki kawai ki bani haɗin kai mu ji daɗin mu." Yana faɗin hakan yayo kanta, sai ta faɗo da sauri ta ja da baya tana miƙewa. Ai kuwa a fusace agogo ya damƙo ta, yana mai yaga mata rigar jikinta. Take ƙirjinta ya bayyana, duk da tana sanye da rigar nono, amma sai da saman su ya fito. Tuni Nur ta sa kuka tana mai rufe jikinta da hannuwanta. Agogo kuwa tunda ya ga na shanun Nur ya kuma ruɗewa. Take ya tunkaro ta gadan-gadan. Ko da Nur ta ga haka, tuni ta saki ƙara tare da ƙwala kiran sunan Yaya Haidar. Umar wanda yake lazumi akan sallaya yana jin ihun Nur yayi saurin miƙewa yana fitowa. Ɗakin da yake jiyo ihun nata ya nufa. Ai kuwa yana tura ƙyaure ya ga agogo yana kokawa da Nur. A fusace Umar ya nufo wajen saboda tsabar jin haushi. Idanunsa har rufewa suke. Ya damƙi wuyan agogo. Dukansa ya shiga yi ta ko'ina har sai da ya sumar da shi sannan ya ƙyale sa. Nur kuwa ta takure a gefe sai kuka take. Hannunta na kan ƙirjinta ta kare wajen. Kallo ɗaya Umar ya yi mata ya ɗauke kai. Yana mai cire rigar jikinsa ya miƙa mata. Sannan ya fito. Ai kuwa da sauri ta biyo bayansa don jikinta banda rawa babu abin da yake. Don tana gudun kar agogo ya farka ya ganta ya kuma yi mata wani abu. Suna fitowa falo suka yi karo da Rumfa shi da wani ƙato a tsaye. Ai kuwa take aka shiga kallon kallo a tsakaninsu. Rumfa a tsawace ya kalle su yana cewa, "Ina kuka je a cikin wannan daren?" Shiru suka yi ba wanda ya furta komai. Gadan-gadan wanda yake tare da Rumfa ya rufo wajen da Nur take a tsaye. Yana zuwa ya kawo hannu da niyyar riƙo Nur. Ai kuwa da sauri Umar ya damƙi hannun nasa. Take suka shiga faɗa sosai. Sosai Umar ya jigata saboda su biyu ne shi kuma shi kaɗai. Nur tana gefe banda kuka babu abin da take yi. Ganin suna ƙoƙarin kai Umar ƙasa yasa ta miƙe da sauri tana dube-dube. Can idanunta ya sauka akan wani katako. Da sauri ta ɗauko tana zuwa bata yi wata-wata ba. Ta ɗaga ta sauke wa Rumfa a saman kansa. Ai kuwa take ya ƙwala ƙara ya zube a ƙasa. Shi ma ɗayan haka ta yi masa. Yana zubewa ta yi kan Umar da sauri tana ɗago sa. Jinin da ta gani a kansa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Kuka ta sa tana ɗago kansa ta ɗaura a cinyarta sannan ta fara kiransa. "Please Haidar, ka tashi." Sai jijjiga shi take tana kuka. Hawayen da ke zuba a idanuwanta shine yasa Umar ya farka tare da buɗe ido. Wani murmushi Nur ta saki mai ɗauke da hawaye. Tana mai sunkuyawa da bakinta daidai kuncin Umar. Tana sumbatar sa. Umar kawai daskarewa yayi yana mai runtse idanuwansa. Dan gani yake tamkar mafarki yake. Cikin sanyin murya Nur ta ce, Ka tashi mu gudu Yaya Haidar, kar su farka. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.